Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane suna surukatai, haka zalika mutane suna raɗe-raɗi a dangane da matan masana'antar Kannywood na wannan lokaci, akan cewa shin wace jaruma ce take kan kadaminta kuma take lokaci a masana'antar ta Kannywood? Sai dai an yi bincike an kuma yi nazari, an gaza gane wace jarumar ce, yayin da waɗansu ke cewa idan dai har ta Allah za a bi, in kuma iya Najeriya za a duba, to hakikanin gaskiya jaruma Momee Gombe ita ce on top a wannan lokaci da ake kai. Sai dai kuma waɗansu mutanen suka ƙara cewa idan kuma har duniya za a duba a menene duniya take takama da shi, za mu iya cewa jaruma Rahama Sadau. Duba da yanayin yadda jarumar ta kasance, ba wa iya fim ɗin Najeriya ta yi suna ba, ta yi fim a ƙasar India, wanda ta je ta fim ɗin a Nollywood kuma ta samu ɗaukakar ta, ta ƙara samun ɗaukaka fiye da yadda ake tunani. Kowa dai da ya riga ya sani, idan kai fim a India duniya ce take kallon ka, sai dai ita ma Najeriya duniyar za ta kalle ka, amma da wani ɓangare, duba da yanayin yadda Najeriya bata kai India ba a matsayin ci gaba irin na harkokin fina-finai waɗanda ake na yau da kullum. Wannan ne ya kai ya kawo ga mutane har suka fara fassara ita kanta jaruma Rahama Sadau ɗin da cewa a yanzu haka ko da Ali Nuhu ba zai nuna mata suna ba a masana'antar Kannywood. Sai dai waɗansu kuma suna karyatawa akan cewa ai jaruma Rahama Sadau ɗin lalle babu shakka ita da ta samu ɗaukakar ta ai ba wani abun burgewa ba ce, duba da yanayin yanzu yanda ba za a barta ta yi fim a masana'antar Kannywood ba, ta yadda ta ce ita ba 'yar Kannywood ba ce, ita jaruma ce 'yar Bollywood, wanda ko da ake kalubalantar ta, ta fito tana gaya mutane cewa idan dai har ba kabarin su ɗaya da mutum ba, to ya daina kalubalantar ta. Wannan ya sa jarumar ta rasa masoya da dama daga jiki jikinta. Waɗansu dalilai kuma ya sa wata jarumar ta ƙara maye gurbinta a masana'antar ta Kannywood. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin kuma menene turka-turkar da yake cikin wannan lamari, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba, masu sauraron mu ne da kullum. Sani na ne sanin kowa ne cewa jaruma Maryam Yahaya ita ma jaruma ce wacce aka daɗe ana gwagwarmaya da ita a masana'antar Kannywood, wacce yanzu haka aka hango ta ta yi shiru, ta yi tsit, ta daina harkar fina-finai. Sai dai fa har yanzu jarumar tana da masoya, wanda kuma ko yanzu idan ta motsi za ga mutane na binta. To amma ne menene abun ba da mamaki, duba da yanayin yadda su Momee Gombe kullum suna kan aiki kuma kullum suna cire aiki, menene abin da yasa jarumar Momee Gombe har wata take kawo mata hari a matsayin ta na on top, take nema ita ta karɓe matsayin yanzu haka a masana'antar ta Kano? To hakikanin gaskiya, idan dai har za a yi misali a irin wannan lamarin, ya kamata a daina sakawa da irin su Rahama Sadau, duba da ana gaddama ne da 'yan Kannywood kuma ana yin misali ne da 'yan Kannywood ba da 'yan Bollywood ba. Inda 'yan Bollywood aka ce za a yi misali, babu inda Kannywood za ta je, ko da kuwa actor ɗaya zai iya saye masana'antar Kannywood guda ɗaya guda duka. Amma fa idan aka ce za a faɗi gaskiya a dangane da abubuwan da yake faruwa a wannan lokaci a masana'antar Kannywood, to haƙiƙanin gaskiya za a iya cewa Momee Gombe yanzu ita ce a sama, duba da yanayin yadda mutane suke bibiyar jarumar da kuma irin ayyukan da take saki ba tare da yanayin yadda waɗansu mutanen suke sakin irinsu ba, wanda idan ta ga dama ma za ta iya zuwa ta sa a yi mata waƙa ta ta musamman wanda za ta je ta hauta kuma ta yi mamin, kuma ka ga abin ya yi ya gamsar da mutane. Lallai babu shakka jarumar nan jaruma ce kuma ta cika a kira ta jaruma. To amma dai har yanzu wasu suna kalubalantar ta. Na gaya muku abin da ya kawo wa jaruma Maryam Yahaya feluwa a dangane da irin jarumtakar da take yi na yau da kullum, duba da yanayin yadda aka hango ta jarumar ta kwanta dama tun daga lokacin da ta yi cuta, har ake tunanin cewa ai Momee Gombe ta ƙwace dukkanin wata jarumta da wata mace take da ita a masana'antar Kannywood, duba da yadda jarumar Momee Gombe yanzu ta zama on top a cikin masana'antar ta Kannywood. Shin menene ma makasudin da ya sa ta zama on top? Lalle babu shakka wasu mutanen sukan cewa jarumar yanzu dan babu sama da ita shi yasa ta zama on top din. Amma dai masu sauraron mu ne da kullun, shin ku menene ra'ayinku akan wannan jaruma ta Kannywood? Ku biyo mu da comment da liking.